Ƙungiyar masu injinan niƙa masara ta ƙasa reshen masarautar Haɗeja ta bayyana gudunmawa da kuma ƙoƙarinta tare da jaddada aniyarta ta tallafawa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi, bisa yadda ta ƙudiri aniyar cewar haƙiƙa gwamnatin ta fito da salo da kuma tsare-tsare na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Ƙungiyar dai ta bayyana haka ne a lokacin da take bayyana wa ga manema labarai ta bakin shugaban ƙungiyar, Alhaji Shu'aibu Yahuza, ta ce wanda kuma shine mamallakin kamfanin Alheri Masara da ke a Haɗeja. Ya ce tabbas gwamnatin Malam Umar Namadi ta ƙudiri aniyar tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma ƙananan 'yan kasuwa da kamfaninnika masu tasowa. A don haka dole ne a yaba mata, kamar dai yadda ya ce cikin tattaunawar da muka yi da shi.
Har ga Allah muna bakin iya ƙoƙarinmu ta fannin cewa mu sama wa matasa aikin yi, ta fannin wayanda suke zaune ba su da aikin. Yanzu kaga mu muna da yara sama da mutum 150 a ni kaina a wannan kamfanin nawa. Akwai masu digiri, akwai masu diploma, akwai masu NCE wanda suke zaune ba su da aikin yi. Muka ɗauko su, muka janyo su, muka ba su aikin yi.
Alhaji Shu'aibu Yahuza ya ce ƙungiyar masu niƙa garin masara tare da sauran dangoginta tabbas tana ba da gudunmawa wajen rayuwar matasa, sai dai ƙalubalen da suke fuskanta, ba su taɓa fuskantar wani abu daga gwamnati ba a gwamnatocin da suka
Wannan wata gudunmawa wanda gwamnati ta ware ta ce a tallafa wa 'yan kasuwa, har ga Allah mu bai taɓa zuwa gurin mu ba. Kiya ƙalubale muna da shi kala kala, saboda a duk inji za ka samu sama da yaro 10 ko 15. Wannan inji ne guda ɗaya wanda yake niƙa, za ka samu yara 10 ko kuma yaro 15 wanda yake aiki. Kuma in an zo ba a ɗaukan wai a wane wane, duk wanda Allah ya kawo, Allah ya abincin sa gurin shi ake ɗauka, ba wani maganar ɗan uwa ko kuma ɗan dangi. To amma ƙalubalen da muke samu wurin neman gurin sana'a, gun kafa wannan sana'ar, yau in ka samu guri kana biyan haya, ana nan ana nan sai mai shi ya zo ya ce ya tashe ka. In ba Allah ya ma ƙarfin arziki ba ka mallaki wannan gurin. Yanzu akwai gun da na sani yara ne suna zaune sama da mutum 100 suna cin abinci, yara na ne. In takaita ma da sun kai guda 50 a iya wannan gurin. Tunda in kai lissafi goma goma sau shida, mutum nawa ne? Mutum 60. To a yanzu a zaman da ake, masu gurin sun zo sun ce daga wannan shekarar kan mu sake ƙara biya wani kuɗin haya, suna buƙatar gurinsu. Kuma ka yi lissafi banda wa'annan fa sanannu ne wa'anda na faɗa ma mutum 60 ɗin. Akwai wanda shi ma yaron yaro ne, kai ka ɗauko yaro ka ajiye, shi ma ya ɗauko yaro. Su wa'annan ba ma sa su cikin lissafi. Wa'annan wa'anda ginshiƙaƙƙu, wa'anda suka an san da su a wannan guri, su ne namu. To akwai wanda yaron yaro ne, kai ma ka ɗauko, shi ya ɗauko yara sama da biyu ko uku ko huɗu, kuma ya kawo a wannan gurin ya ajiye. To kaga su ma irin wannan ba sa ciki. To kaga wannan shine dai nake tunani kalubalen da muke tare da shi a fannin wannan sana'a ta mu.
To ciyaman, kamar a matsayin ka na shugaba na masarautar Haɗeja baki ɗaya, kamar ya za ka bayyana irin akalla adadin mambobin da kake da su a wannan masarauta?
Har ga Allah, a babu babu muna da mambobi sama da mutum 500. In ba su kai 500 ba, za su iya kaiwa 100, kai sun kai 500 don ya mafi. Wutar lantarki yanzu a zaman da ake, gaskiya gas ya yi tsada fiye da yadda kake tsammani. Wutar lantarki kuma an yana karye gwiwa, saboda a wuni, har ga Allah, baka bi na bashi rantsuwa, baka sai mai ba, zaka je ka siyo man ₦10,000. Muna so mu ƙara kuɗin niƙan ma, amma dalilin mun san yanayin da ƙasa take ciki, wallahi mun kasa ƙarawa, saboda in ka ƙara ai talaka aka ɗorawa. Mu kuma sana'ar mu ta talakawa ce. Kana muna so gwamnati duk lokacin da za ta yi wani program ta rinka torowa wajen mu masu sai da kaya na masu ƙaramin ƙarfi, ba wai kaya na masu babban ƙarfi ba a ce shi za a je a tambaya a ce me yake tafiya. Mu muka san halin da talaka yake ciki, saboda wallahi wani bayi da cin yau, wani bayi da cin gobe. Wani eh ya samo zai zo ya sayi wannan kayan ya koma, kuma gobe ba shi da wani abin da zai koma ya je ya sake yi, sai ya nemo. Kaga mu muka san da cewar sako mu a wajen mu yake isa, saboda sako shi zai
Da yake jawabi kuwa dangane da ƙoƙarin gwamnati na ware maƙudan kuɗi domin tallafawa masu ƙaramin sana'o'i da kuma kamfaninnika masu tasowa.
Allah, saɓanin da ake samu, gwamnatin ta ce za ta yi abu, ba a aika saƙon hannun wa'inda aka ce a miƙawa.
Wannan shine matsalar. Sai a ƙayyade waɗansu mutane tsirarru, sai su zo su ce su sana'ar su ce, kuma alhali ba sana'ar su bace. To kaga tunda ba sana'ar su bace, suka ce sana'ar su ce, su za a ɗauka a bawa. Su kuma waɗanda suke wannan sana'ar, kaga gaskiya shawarar da zan ba gwamnati ɗaya ce: kar a je a samu waɗansu masu hannu da shuni, a ware su tsirarru don sun isa, a basu wannan program ɗin, a ce su je su aiwatar. Su kuma su nemo wa'yansu 'yan uwansu da 'yan danginsu da wa'yansu wa'yanda suke na gefe, su ɗauko su ce za su saka a wannan abin su tallafa musu, a zo ana ɗorawa a media ana. Amma muna fata na alkhairi a gwamnati, wannan ƙuduri da ta ɗauko Allah ya bata ikon cikawa, kuma ya zamana in za ta yi ta samu mai amana, don yanzu amana ta yi wuya. Ita ce ta aka rasa, yi isa muke shan wahala. Duk wani an ce amana ta rasa, ta rasa, dan yanzu ka gani. Amma muna addu'a da cewar gwamnati wannan ƙuduri da ta ɗauka, Allah ya ba ta ikon cikawa, kuma Allah ya sa saƙon ya je hannun wa'anda aka ce a bawa.
Idan da Allah ya sa saƙon ya isa ga hannun waɗanda ake da nufin ya je hannunsu ɗin, ya kake ganin makomar rayuwar matasa?
Wallahi za a ci gaba, saboda ka ganni nan a kulliyomin ba ranar duniyar da ba a kawo min yara marasa aikin yi, ana so in ɗauke su aiki. Ba ka bi na bashin rantsuwa, a kulliyomin ba ranar banza. Wani ya je ya yi makaranta ba aikin yi, wani yana nan bai samu abin da zai yi ba, wani kuma yana nan ya ajiye kwalin, ya gaji da kaɗe shi, ya riga ya yi kura, ya rasa abin da zai, ya dawo aikin ƙarfin yake so mu nema mar. Mu kuma da da muke yi mu ake wa dariya. Da da muke yi mu ake wa dariya, amma yanzu sai muka zama mu ne abin haskawa. To kaga mu da Allah sai godiya, tunda kaga Allah ne ya tallafa mana, ba wani bawansa ba.
Shugaban ya yi amfani da damar wajen miƙa godiya ga Mai Martaba Sarkin Haɗeja a matsayinsa na uban
Nan uba ne, mai martaba sarki uba ne, dan a kulliyomin ko tafiya zai yi na je ni bakin titi na ɗaga hannu. Mai martaba uba ne, kuma yana son ci gaban matasa. Har ga Allah, mai martaba mu da shi sai godiya. Duk abin da ya taso in dai na kuduri ne namu na matasa na ƙasar Haɗeja da ƙauyukan Haɗeja, wallahi yana bakin iya ƙoƙarinsa. Sai dai mu ce sai godiya, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan ma'aifa, Allah ya rayuwa kuma albarka.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.